Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. A gigice na cillar da sauran fasasshiyar kwalbar da ya saura a hannuna. Fashewa da kuka na ce, "Wayyo Allah, na shiga uku, na kashe mijina." Na faɗa hakan ina mai ƙoƙarin kai hannu na taɓa inda jini ke taɓulɓulowa. Ture hannunta gefe ya yi, da hanzari ya shiga kicin ya kunna famfo, ya wanke fuskarsa ga baki ɗaya har inda jinin ke bulbulowa. Kana ya koma falo, duk ina biye da shi ina kuka, sai cewa nake ya yafe min, amma kala bai ce min ba. Kiɗin motarsa ya kwasa da wayoyinsa ya yi waje, na bi bayansa. Kafin na ƙarasa ga ƙofar, na ga kawai ya rufe ta da padlock. Muhammad na fita waje ya duba agogonsa, kusan ƙarfe 11 ne. Daga murya ya ce, "Malam Bello, yi sauri ka buɗe min gate." Da hanzari ya nufi motarsa. Sai da ya kira wani abokinsa da ke aiki a Aminu Kano Teaching Hospital, ya ci sa'a kuwa yana kan aiki ne. Ba ɓata lokaci ya tada motar tasa. Yana jin sanda Fadima ke ta girgiza ƙofar kamar za ta ɓallata. A guje ya bar gidan, Malam Bello ya raka shi da faɗin, "Yallaɓai, ashe ba ka ce ba za ka sake fita ba?" "Ina, ai Mahmud ya riga da ya masa nisa." Mai da kallonsa ya yi ga ɓangaren su Fadimar, a hankali ya ce, "Anya lafiya kuwa? Kai, bana tsammanin komai sumal yake, don yadda yallaɓai ya fice a cikin mota a tsiyace, dole akwai ayar tambaya, Allah dai ya kyauta kawai." Ni kuwa ɓangare na, Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Ita ce addu'ar da nake ta nanatawa babu kakkautawa, saboda wani irin raɗaɗi da na ji zuciya ta na min. Ina addu'ar ina haɗawa da dukan ƙofa. Lokaci ɗaya kuma ina mai rera kuka kamar raina zai fita. Zuciyata cike take da nadamar abin da na aikata. Muhammad, dan Allah kar ka tuka mota da kanka a cikin irin wannan halin da ka fita. Dan Allah ka bari ni da kaina na zo na kai ka asibitin. Please Diana, I'm really sorry. Forgive me please. Na sake rushewa da wani sabon kuka. Ina mai cike da jin haushin kaina na abin da na aikata. Ina jin lokacin da ya tada motarsa ya fice a tsiyace daga gidan. Shi kuwa Malam Bello kasa kunnuwa yayi yana sauraro, dan ya ji kamar bugun ƙofa ne a cikin gidan da ƙarfi kamar za a ɓallata. Da hanzari yayi ciki yana faɗin, "O ni Bello ɗan Abu, wai me ke faruwa ne?" Ko da Malam Bello ya iso, sai gani yayi an garkame ƙofar da katon kwaɗo. Wundunan dama a rarrafe suke ta ciki, kuma labulayen a sauke suke, don haka duk wani kukan da Fadima ke yi ba a jin komai. Malam Bello ya tabbatar wa kansa lallai babu lafiya yau a gidan, daga kawo sabuwar amarya kuma sai tashin hankali tun ba a kwana ba. Ina kuma uban gidan nashi zai je a cikin wannan daren har ya rufe wannan baiwar Allah a ciki, sannan ya yi ficewarsa a cikin mota a tsiyace kamar zai tashi sama? To ko dai wani laifin ne ta yi masa da har ya kasa haƙuri har gari ya waye, shine ya tafi kai ƙara gidan iyayenta? Ƙara ƙarfin girgiza ƙofar da take yi ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula a ciki, duk da cewar ya san ba wai jinsa za ta yi ba, amma still ya daure ya ce, "Hajiyata, haƙuri fa za ki yi, ya dawo ya buɗe da kansa. Addu'a ta a gare ku shine Allah ya yi muku tsari da shaiɗan, ya kauda fitina a tsakaninku, sannan kuma ya ba ku zaman lafiya." Juyawa ya koma bakin aikinsa yana ɗan raye-rayen waƙoƙinsa na gargajiya, yana mai cike da al'ajabin wannan al'amari. "Fadima, me kika aikata haka? Kin kuwa san idan wani abin ya same shi, ke ce kike da laifi? Me yasa ke ba za ki rungumi kaddarar ki ba kamar yadda kowa ke ta baki shawarwari akan hakan? Shi kansa idan kin lura da shi, cike yake da nadamar hanyar da ya bi ya samu auren naki ba tare da sanin ki ba, amma duk da hakan ya yarda da kaddararsa. Maganarsa gaskiya ce da ya ce matar mutum kabarinsa, kenan wani baya taba auren matar wani, haka ma wata bata taba auren mijin wata, sai dai idan har Allah ne ya kaddara hakan. To ita wace ce da har ba za ta rungumi ta kaddarar ba? Wace ‘ya mace ce ma da har za ta gama habar na kowa ba ta ji sha'awar son ya kasance mijinta ba, saboda haɗuwarsa da kuma iya tattalin mace, koman sa ilimance yake yin sa? Jibiyar da yake ta ankarar da ita idan ta nemi kauce hanya, kenan bayan ilimin boko har ma da na Arabiya ya gama ratsa shi?" Wani irin zazzafar soyayyarsa ce ta ji ya soma kai mata cafka a cikin zuciyarta, da sauri ta kai hannu ta danne saitin zuciyar tata. A hankali ta ce, "Mahmud, wallahi na haƙura, ka dawo, wallahi zan gaya maka cewar na haƙura zan zauna da kai, zan faɗa maka cewar na soma jin son ka a raina.
Kuma zan faɗa maka cewar na shirya fuskantar kowace irin matsala ce za ta zo daga Mubarak da kuma family ɗinka. Wani kuka ne na ji ya kubuce min, ina yi ina ci gaba da sambatuna, kaina na ji ya min wani irin girma, ga wani irin ciwo da yake min, alamun kukan da nake ne ya haifar min da hakan. Sassauta kukan nawa na yi don kada na janyo wa kaina wani sabon ciwon, don ban gama warkewa ba. Idan na ji wani motsi a waje, saurin miƙewa nake na nufi ƙofa, waya zato na ko Mahmud ne ya dawo. Ji na yi kamar na sanya kiran Umma na faɗa mata halin da nake ciki, amma kuma sai na ga dare yayi. A yanzu haka duk inda take tana tare da Abba, kuma ba zan so ya san halin da nake ciki ba. Yanke shawarar kiran Ash na yi, wacce ko flashin bata yi min ba, da yake a ranar da za a kai ni Abba na ya maida min da wayata tare da zuba min sabbin layuka guda biyu a ciki. Bugun farko aka ce min switch off, ba tare da ɓata lokaci ba na latso ɗaya layin nata wanda a cikin wata ƙaramar wayar ta saka wannan layin. Shi ma ɗin dai switch off aka ce min, je na yi kamar na aza hannuwa na duka biyun aka na kurma uban ihu. Can baya da rayuwata nake cike da jin daɗi da walwala, san ban san wata rayuwar kunci da damuwa ba, amma shigowar Dr. Mubarak na kowa da kuma Injiniya Mabun na kowa ya kawo min canji a rayuwata. Sun sauya min rayuwa zuwa zallar damuwa da kuma kuncin rayuwa. Ita kuwa Ash ta san tabbas Fadima ta riga da ta san Mahmud shine mijinta tun kafin ma su baro Kano. Kawai ta san ta ƙi da rigima ne a cikin jama'a, ta fi son sai sun keɓe, to ta san muddin idan suka rage su biyu dole Fadimar za ta neme ta a waya. Dalilin da ya sanya ta kashe wayoyinta ga baki ɗaya kenan tun da suka dira a Zaria. Zuciyarta cike yake da damuwa da kuma tsananin son ta san halin da Fadimar ta take ciki. A hankali ta furta, "Ya Allah, ka sanyaya zuciyar Fatina a duk halin da za ta tsinci kanta, ka sa ta haƙura ta rungumi mijin ƙaddararta. Ya Allah, na roƙe ka, ka wanzar da zaman lafiya tsakanin Fadima, mijinta da kuma danginsa." Haka ne ta ci gaba da kwararo addu'o'i wa Fadimar tata. Daga bisani ta shafa, dama na fila raka biyu ta yi, sannan ta zauna tana zuba wa Fadimar addu'ar samun zaman lafiya da mijinta da kuma danginsa. Can ta miƙe tana duba agogon da ke manna a saman bango, ta ga ƙarfe 10 ne da rabi da minti 5 na dare. Zuciyarta ce ta soma ingiza ta akan ta latso Fadima, amma sai ta danne ta ki kunna wayar, ta bi lafiyar gado ta kwanta. Ba ɗauki wani lokaci ba kuwa wani nan nauyin bacci awon gaba da ita. A can asibitin Malam Aminu Kano kuwa, kimanin ƙarfe 11:10 na dare, Dr. Jabir ne ke tambayar Mahmud da cewa, "Subhanallah, wani babban mutum, menene ya ji maka wannan raunin ne haka? Wallahi kar ka so ka ga yadda ciwon yayi rami sosai." Ya ce, "Ka ga Jabir, idan har zaka wanke min abu to ka mai da hankali ka wanke min, ba na son neman jin ba'asi. Na ce maka tsautsayi ne kawai ko kunnuwanka sun toshe ne?" Ya yi masa wannan tambayar cikin hargowa. Kwantar da murya Dr. Jabir ya ce, "Allah ya huci zuciyarka abokina, ni damuwa na yi da wannan situation ɗin naka, amma tun da baka son tambaya ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Sai duk Mahmud ya ji bai ji daɗi ba, amma kuma ƙala bai ce masa ba har ya gama wankin, ya liƙa masa ƙaton cotton wool a wajen. Sannan ya manna filasta a sama don ya agaza ya riƙe wool ɗin. Ya ce, "Allah sarki, da a ce Dr. Mubarak na nan da shi ne zai karɓi wannan aikin, don na san ba zai taɓa bari wani ya yi idan ba shi ba." Gaban Mahmud ne ya ba da wani ras jin an ambaci sunan Mubarak. A zuciyarsa ya ce, ko dai ya ƙara lalata abin ba, ƙila ma ciwon zai raɗa caccakawa kwalbar, daga bisani ya aika da ni barzahu in har kan faɗimarsa ne. A zahiri kuwa ignoring ɗinsa yayi, ya ce, "Malam, kana da damuwa wallahi, ka cika hayaniya. Please, nawa ne kuɗin aikinka?" Dr. Jabir ya wani bushe da dariya ya ce, "Seriously, yanzu sai na karɓi kuɗi daga hannun babban mutum kamar ka? Haba, idan na yi hakan ai na cika babban butulu mara tunani. Kai dai je ka kawai, fata na Allah ya baka lafiya ya kuma kiyaye tsautsayin a nan gaba." Babban mutum sunan da Jabir ke kiransa da shi kenan, wai dan Mahmud ɗin kawai yana da kirki sosai, tausayi da kuma mutunci. Gashi ya iya mu'amala da mutane da sauransu, shi yasa ya cancanci a kira shi da babban mutum. Sai dai an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Matsalar Mahmud ɗaya, wato muskilin ƙarshe ne na gidan gaba kuwa, san bai wani cika son hayaniya ba, idan kaga ya zage yana hira to kuwa tabbas da zan sace, gashi yanzu ita ma Fadima tana ƙoƙarin samun wannan matsayin na zi. Gashi da shegen zurfin ciki, san ba shi da abokin shawara. Kai tsaye yake aikata dukkan abin da ransa ya so, shi yasa a cikin duka friends ɗinsa babu wanda ya san ta yadda aka yi aure Fadima, su dai kawai zancen auren suka ji daga bakinsa.
Murmushin jin daɗin zancen Dr. Jabir ya yi, kana ya ce, "Shikenan, na gode Jabir, bar na je, dare na ƙara lulawa, sai da safe." Ya kwashe wayoyinsa da makullansa da ya zuba a saman wani tebul a daidai lokacin da Dr. Jabir ya miƙo masa wata farar leda. Cike da rashin fahimta ya ce, "Na meye wannan?" "Maganin farin liba ne a ciki." Bata fuska ya yi sosai ya ce, "Amma ka san dai tun ina ƙarami na tsani shan magani ko? Shine dan iskanci zaka wani zuba min a leda? Gaskiya ka bar shi, ba zan sha ba. Tunda ka wanke raunin ai yayi kawai." Babu yadda Dr. Jabir bai yi da Mahmud ba, juyin duniya ya ƙi karɓa, don shi a rayuwarsa ya tsana ce ya sha magani, gara gara ma na gargajiya yana iya sha, amma na bature san baya son sa. Haka ma idan ba shi da lafiya ya gwammace a yi masa allura da a ce masa ya sha magani. Sallama ya yi wa Dr. Jabir ya fice, shi kuma ya raka shi da faɗin a cewa amarya muna nan zuwa mu kwashi girki. Ai tuni ya ɓace masa, amma ya tabbata ya ji abin da ya faɗa. Murmusawa ya ce, "Kai Mahmud, wallahi wani irin bahagon mutum ne mai ɗan wuyar shani. Idan baka zauna ka fahimci rayuwarsa ba, kana iya zaton ko baya ganin darajar ɗan adam ne, amma abin ba haka yake ba. Yana da sauƙi, amma yana da wahalar fahimta." A ɓangare guda kuwa, wata ƙawar momin su Mahmud ce wacce ke zaune unguwa ɗaya da su Baba Mu'azzam ta kira ita momin a waya. Take faɗa mata zancen auren Mahmud wanda shi Baba Mu'azzam ɗin ne ya shige masa gaba. Wata irin zabura ce mami ta yi kamar wacce aka manna mata shokin, tare da dafe ƙirji da ƙarfi ta ce, "Dakata Rabi, wannan wace irin zancen banza ne kike min haka? Ta ya za a yi Mahmud ɗina ya yi aure ba tare da na sani ba? Ta ya ma za a yi Mu'azzam ya shige masa gaba ba tare da neman izini na ba?" Hajiya Rabi ta ce, "Haba Binta. Me zan tsinta a cikin ƙarya face zub da girma, daraja da kuma mutunci? Kin tuna da wannan ƙawar tawa Hajiya Naira?" Ta ce, "Eh, na gane ta." Mummy ta faɗa tana mai ɗaga kai da sauri-sauri kamar Hajiya Rabin tana gabanta ne. Ta ce, "To ai ƙawar Hajiya Fa'iza matar Mu'azzam ɗin ce, aminai ne sosai, kuma komai na Hajiya Fa'iza Hajiya Naira ta sani. To ita Hajiya Naira ce ta zo har gidana take faɗa min, dan ni ma ban sani ba, wai daga wurin walimar auren take wanda aka yi a cikin gidan Alhaji Mu'azzam. To anan take faɗa min cewar gashi gashi, wallahi da farko na ƙaryata zancen akan cewa babu ta yadda za a yi a ɓoye miki zancen auren. Rantsa-rantsan da take ta yi ne ya sanya na yadda da ita, don Hajiya Naira idan har kaga ta kuke ta rantse, to kuwa zancen gaskiya ne take gaya maka. Shine na ce bara na kira ki na ɗan fesa miki zancen, amma dan Allah kar ki ce a baki na kika jikin ji." Da hanzari momi ta tara numfashinta da faɗin, "Dallacin rufe min baki, munafukai kawai masu bacci da ido ɗaya, ana ruwan sama suna kirgawa, ‘yan adawa da kuma hana ruwa gudu. Wato yadda kuke ganin ɗana ke samun ci gaba rayuwarsa shine kuke baƙin ciki, kuke masa hasada da ƙyashi. Soyayyar da ke tsakanina da ɗana shine kuke baƙin ciki, kuke ƙoƙarin so ku shiga tsakaninmu. To kuwa da sake Hajiya Rabi, kin shayar da ni madarar mamaki da har kika shiga sawun masu yi min hasada." Cike da mamaki Hajiya Rabi ta ce, "Haba Binta, wannan wace irin magana ce kike yi haka? Ta ya zan shiga tsakaninki da ɗanki? Ta ya zan masa hassada kan ci gaban da yake ta samu a rayuwarsa? Ni fa na gaya miki ne babu abin da zan tsinta a cikin ƙarya face zub da girma, daraja da mutunci. Idan har baki yadda ba, to ki yi bincike kawai. Hajiya Fa'iza ta ce za su yi kusan sati 3 a gidansa na nan Kano kafin su koma Zaria inda yake aiki, ita kuma take karatunta. Don haka ki je ki yi bincike da kanki. Amma don Allah idan har kika ga zance na ya tabbata gaskiya, na haɗa ki da Allah kar ki ce a baki na kika ji." Bata jira cewar ta ba ta yi saurin datse kiran cike da jin haushin zazzafan kalaman da Hajiya Binta ke jifanta da su. Hajiya Rabi kenan, akwai shegen gulmace-gulmace na ƙin ƙarawa. Sai da Hajiya Naira ta roƙe ta akan ta yi shiru da bakinta har ta ɗaukar mata alƙawarin cewar babu wanda zai ji zancen. Har da ce mata a inda ta gaya mata to a nan wurin za ta watsar da zancen. Ta so ta bar wa cikinta zancen, amma da yake mai hali baya fasa halinsa, zancen har tsungulinta yake yi, shi yasa ta yanke shawarar fesawa Hajiya Binta. Hajiya Binta kuwa jiki a saɓale ta koma da baya-baya ta zauna a gefen gado. A lokaci ɗaya ta rasa abin da ke mata daɗi a cikin duniyarta. Ta ya ma za a yi Mahmud ya je kai tsaye ya yi aurensa ba tare da saninta ba? Ta ya kuma za a yi Baba Mu'azzam ya shige masa gaba ba tare da an nemi izini daga gare ta a matsayinta na mahaifiyarsa ba, mai kuma iko a kansa? Idan kuwa zancen Hajiya Rabi ya kasance gaskiya, tabbas za ta so jin dalilin ɓoye mata zancen auren kafin ta ɗauki dukkan wani mataki daga baya. Ta so latso Mahmud ɗin.
Ta ji daga bakinsa, amma kuma ta fi son ta je masa a bazata ta gano gaskiyar al'amari da kanta. Da rawar hannu ta lalubo wayarta, ta latso babbar ɗiyarta Maryam, ta kora mata zancen da Hajiya Rabi ta yi mata. Dama duk a cikin 'ya'yanta Mima ta fi su sanyi da kuma kau da kai akan abubuwan da ba su taka kara sun karya ba. Cikin sanyinta ta ce, "Hajiya, na san ma idan hakan ta kasance gaskiya, to tabbas ya mamo ba zai taɓa rasa dalilin ɓoye miki ba. Dan Allah Hajiya ta, ki yi masa uzuri kuma ki fahimci dalilinsa in har hakan ya kasance gaskiya." Ta ce, "Ki Allah rufe min baki, mara tunani kawai. Ai daga ke har shi ɗin halin ku ɗaya, matacciyar zuciya gare ku. San ba ku da ƙawa zuci na kamar yadda nake da shi a kanku. Har ke kin isa ki ce kada ɗauki mataki idan har hakan ta kasance gaskiya? To sannan Hajiya Hafsatu uwata." Ta ce, "Haba Hajiya, ki baiwa zancen nawa kyakkyawar fahimta mana." Da sauri ta ce, "Saurara min nan kafin na ci ubanki, gobe ƙarfe 7 ta yi muku a gidan nan, sannan mu ɗunguma zuwa gidan nasa mu je mu gano wa idanuwanmu, kuma kada wata ta sake a cikin ku ta kira shi, ko Baba Mu'azzam ɗin, har sai mun je tukunna mun gane wa idanunmu. Kina ji na ko?" Ta ce, "Eh, na ji bayanin ki duka." Bata sake wani magana ba, ta katse kiran, kai tsaye ta latso autar ta Kairat, ta kora mata zancen ita ma, dama Kairat san ba ta da haƙuri, kamar zawo take, duka cikin su ta fi su ɗaukar zafi da abu sosai. Cewa ta yi, "Kan bala'i, Momi, shine baki so mu ci mana ubanta a waya ba kafin mu haɗe? Fi sabilillahi Momi, ta ya za a yi ya mamo ya yi aure ba tare da sanin mu ba, har baban su Zaliha ya shige masa gaba duk ba mu sani ba? Kawai so ake a shiga tsakanin mu da shi. Kar ki damu, gobe kafin 7 ma zan iso gidan, sai mu je mu binciko kamar yadda ta ce. Amma idan har zancen ta ya kasance ƙarya, to wallahi Momi, har gida za mu je mu ci mata mutunci." Cike da farin cikin zancen 'yar tata ta ce, "Na gode 'yata, na san ke da Labiba ne kawai za ku iya goya min baya." Haka ta kira Labiba, ita ma ɗin kamar Kairat ɗin ta yi, ta lailayo wata uban ashariya ta ƙundumawa Hajiya Rabi, tare da tabbatar wa momin da cewar ita ma ɗin kafin 7 tana family house. Sai kai kamo kawai momi take ta yi a ɗakin baccinta. Kallon agogo ta yi, ta ga ƙarfe 10 ne da minti 45 na dare. Ji ta yi kamar ta sanya hannu ta tura sandar agogon zuwa ƙarfe 7 na safe. Ni kuwa ɓangare na kaina na ji ne yana wani irin mugun sara min, babu shiri na tsaye da kuka na completely, tamkar an yi ruwa an ɗauke. Ɗaukar ƙaramin filon wata two-seater na yi a hankali, na sako na kwanta a ƙasa tare da yin matashi da filon. Duk tunane-tunanen Mahmud ne ya biya da zuciyata da kuma tunanin son sanin halin da yake ciki a halin yanzu. Ban wani jima da kwanciya ba, wani nan nauyin bacci ya yi awon gaba da ni. Fadima Zahra'u, kin ƙi ki rungumi kaddarar ki a matsayin ki na 'ya musulma kamar yadda aka koyar da ku karɓar kaddara mai kyau ko mara kyau, amma ke kin ƙi karɓar take kaddarar. Na yi miki baiwa da kuma ni'imar da ba kowace 'ya mace ce za ta samu hakan ba, amma ke kin butulce min. Kin ci mutuncin mijinki tare da yi masa illa bayan kin san cewa babu abin da ya kai miji daraja a gun wata ɗiya mace. Ɗa namiji shine shugaba kuma shine jagoranki zuwa aljanna idan har ya so. A dalilin saba masa da kika yi, na yanke miki hukuncin shiga wutar jahannama. Ai a firgice na farka daga wannan mummunan mafarkin tare da fashewa da kuka. A tsorace nake faɗin, "Ya Allah, wallahi na tuba, ka yafe min, wallahi na karɓi ƙaddara ta, na haƙura zan zauna da mijina, za mu yi zaman lafiya kuma zan yi masa biyayya har zuwa ƙarshen rayuwata da shi a duniya. Ba zan sake ci masa mutunci ba ko kuma na saba masa. Ya Allah ka yafe min, ina son mijina." Ji na yi an ɗan taɓo ni ta baya, ai kuwa da ƙarfi na saki ihu tare da waigowa babu ɓata lokaci. Jikina sai karkarwa yake yi tamkar mai jin sanyi. Mahmud ne, ban ji shigowarsa ba, sai dai kawai na ji saukar hannunsa a jikina. Shi kuwa ya dawo a lokacin tana baccin mamakin nata. Kafin ya kai ga zama a kujera, ya ji kawai ta tashi a firgice tana wannan sumbatun nata. A take ya gane cewar mummunan mafarki ta yi, kuma zai iya bugar ƙirji ya ce bilhaƙi ya ji daɗin wannan mafarkin nata, don kamar hakan ya sanya ta haƙura ta rungumi mijin ƙaddararta. Ya ce, "Haba my baby doll, da salati da kuma addu'a a baki ya kamata ki tashi, ba wai da ihu ba." Ya faɗi hakan a hankali kamar zai haɗiye ta dan so. Sai a yanzu ne ta tana cewar salati da kuma addu'a ya kamata ta yi, ba wai ihu da kuma sumbatu ba. Shi ya so makaranto min addu'ar, yana yi ina karɓa masa kamar mai koyon karatu ko kuma tilawa. Can hankali na ya dawo jikina, da hanzari na miƙe ina dubansa cike da fuskar tausayi na ce, "Mahmud ɗina, are you okay? Ka samu an wanke maka ciwon?" Na faɗi hakan ina duba-duban kan nasa, ina neman inda na ji masa raunin don har na manta wurin. Fes idanuwa na suka sauka akan katoton filastan da aka liƙa masa a wajen. Wani ɗan marayan kuka ne na ji ya subuce min.
Hannu na kai na taɓa wurin, sannan a hankali na shiga shafa wajen na ce, "Sannu mijina, don Allah ka yafe min, hakika ko kaɗan ban kyauta maka ba, amma a yanzu ina mai farin cikin shaida maka cewar lallai na haƙura zan zauna da kai a matsayin mijina, kuma ina son ka sosai Mahmud ɗina." Shi kuwa wani irin daɗi ne ya ji ya tsikare shi tun daga tsakiyar kansa har zuwa babban yatsan ƙafansa. Ya kasa yadda cewa wai Fadima ta haƙura kuma za ta zauna da shi har zuwa ƙarshen rayuwarta kafin mai duka ya raba. Bai yi wata wata ba ya raru mota yana mai jin wani irin sabuwar soyayyar ta na kai masa mugun cafka a cikin zuciyarsa. A hankali ya ce, "Baby na, da gaske kike kin haƙura? Da gaske ne kin karɓe ni a matsayin mijin aurenki? Sannan kuma da gaske kike kin soma jin sona a ranki?" Tsagaita kuka na na yi, na koma yin shashsheka. Cike da sanyin murya na ce, "Ƙwarai kuwa Mahmud, wallahi zan zauna da kai, ina ƙaunar ka har cikin raina." Cike da farin ciki ya cika ni yana kallo na ido cikin ido. "Kenan hakan na nufin za ki tabbatar min da mu yi soyayyar mu yadda ya kamata?" Gyaɗa kai na yi ina mai zubar da ‘yan ƙwalla a cike da jin daɗin ganin tsantsar farin cikin da ya shiga. Ya ce, "Kina nufin za ki zama jajirtacciya kuma za ki iya rungumar dukkan wani abu da zai zo daga family ɗina?" Cike da fargaba na daure na ce masa, "Na maka alƙawari mai Mahmud, duk wuya duk rantsi zan kasance tare da kai." Ban yi aune ba kawai na ji ya sunkuce ni ya soma yawo da ni a cikin makeken falon cike da murnar jin daɗin kalaman da suka fito daga bakina. Na ce, "Dai sauke ni mana, kada ka sa na fama maka ciwon ka." Na faɗa hakan a shagwabance, ƙoƙarin sauka nake yi don a wuyansa ya ɗaura ni. Sai jiya na ya riɗa ƙanƙame ƙafafuwana. Ya ce, "Baby, ki bari na sauke ki da kaina, kada ki faɗo ki yi min asarar wani abin." Dindo na kai masa ta baya, ya bankare bayan ya ce, "Allah dindin ya shiga sosai kuma a sannu zan rama idan kika manta." Bai dire na ko ina ba sai a wani ɗakin bacci, ya ce, "Oya matata, taso mu je mu ɗauro alwala mu gabatar da sallah don nuna godiyar mu ga Ubangijin da ya nuna mana wannan ranar ta kasancewa ma'aurata. Ina roƙon Allah da ya sanya mana albarkarsa a cikin wannan auren, ya kawo da dukkan wata fitintunu, rigingimu da kuma bala'i a cikin rayuwar aurenmu. A ƙarshe kuma Allah ya azurta mu da 'ya'ya na gari masu tsananin tausayin iyayensu da al'ummar musulmi ga baki ɗaya." A hankali na ce, "Amin mijina." Na faɗa hakan sanda nake sharce ɗan guntun hawayen da suka zubo min a saman kunci na. Tashi na yi don cika umarninsa, amma kafin nan sai da ya kai ni ɗaki na ya ce na soma yin wanka, sanin ɗauro alwala na zo na same shi a nasa ɗakin inda muka baro kenan. Shi da kansa ya zaɓo min wata rigar bacci mai kyau daga cikin wardrobe ya watso min su a saman gado, riga da wando ne, sannan shi kuma ya koma ɗakin nasa don ya yi wanka tare da ɗauro alwala. Ban ɗauki wani tsawon lokaci ba na same shi a ɗakin baccin nasa, shi ne ya ja mu sallar, muna sallamewa ya ɗaga hannayensa sama ya shiga kwararo mana addu'o'i babu ƙaƙƙautawa da kuma yi wa Allah kirari. Ban taɓa sanin cewar ilimin addini ya ratsa Mahmud haka ba, yanda yake wani lankwasa harshe yana baiwa kowane harafi haƙƙinsa ma wani abin burgewa ne da sha'awa. Can kuma na ga ya ɗan janyo ni tare da dafa kaina ya shiga kwararo min addu'o'i tare da shi min albarka mara iyaka, wanda hakan ya sa har sai da na ɗan zubar da ƙwalla tare da jin wata soyayyarsa na fusgata. Sannan ya yi mana addu'ar zaman lafiya tare da samun zuriya ɗayi ba. Muna idarwa na ji wani sabon bacci ya yi min sallama, ashe Mahmud na lura da yadda nake ta gyangyaɗi tun a wajen sallah. Ya ce, "Baby na, go and sleep, na ga tun a wurin sallah kike ta gyangyaɗi kamar wata kaza. Oya, tashi ki je ki kwanta kin ji." Ya manna min wani kiss a goshi wanda na ji shi har cikin jinin jikina. Gadon sa ya nuna min alamun anan zan kwana. Shi kuma na ga ya ɗauki filo ya kwanta a ƙasa ba tare da wata gaddama ba na isa kan gadon na kwanta bina. "Good night, my lovely wife." Haka na tsinkayo maganarsa. Dan murmusawa na yi na ce, "Good night too, my dear." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade